Rahmanir Rahim. Jama'a masu kallon mu a tashar Arab Hausa TV ta ziyarci Abdullahi Ɗan Fodiyo, shugaban cibiyar Ɗan Fodiyo Islamic Chemist da ke Kano. Kuma dangane da tambayoyin da masu kallon mu suka yi mana, wasu akwai mutum guda daga Kamaru, akwai guda daga mutum biyu daga Najeriya, akwai mutum guda daga Ghana, akwai mace guda daga Cote d'Ivoire. So Allah ya ba mu dama mun samu ganinsa dangane da tambayar da kuka yi mana akan ya yake tafiyar da al'amuransa kuma da me da me yake magani daidai gwargwado. So da haka Allah ya ba mu iko ga mu tare da shi, ku biyo mu. Allah gafarta malam, barka da.
Yawa, barka mu dai, alhamdulillah.
To ka ji irin tambayoyin da masu kallon mu suka aiko dangane da ayyukan da wannan cibiya taka take yi. Na farko sai kai bayani mu ji.
A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salamu ala Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. To alhamdulillah, da farko kamar yadda ka ce su waɗannan bayin Allah sun aiko da tambaya, kuma har ka faɗi sunana, sunana shine Abdullahi Idris Muhammad, kuma ni ne shugaban cibiyar Ɗan Fodiyo Islamic Health Center da ke Ɗorayi cikin garin Kano. Babban aikinmu shine, aikinmu yana da faɗi sosai. Aikinmu shine bincike da nazari akan itatuwa da ganyaye da hakukuwa da sassaƙe da saiwa da furanni da kuma abincin da muke ci yau da gobe, yadda irin yadda Allah ta'ala ya ajiye sinadarai na magani a ciki. To sai mu fitar da wannan magunguna, mu sarrafa su, mu tsara su domin amfanin al'umma. Kamar yadda ɗaya daga cikin magabata, babban malami al-Imam al-Ghazali, Hujjatul Islam, yake cewa wa kullu ushbatin fil ardi nabitatun fiha sirrun min asrarillahi sabitatun. Kowace irin ciyawa ko ganye da ka gan shi a doron ƙasa, ko bishiya ko itace, akwai sirri na musamman da Allah ta'ala ya ajiye a ciki na magani. To mu irin wannan binciken da muke yi, irin wannan binciken shi muke yi akan kowane irin itace da kowane irin ganye da kowane irin haki da kowace irin saiwa da kowane irin nau'i nau'i na kayan abinci. Dukkaninsu akwai sinadari na magani da Allah ta'ala ya tanada a ciki. Shi sa Larabawa suke cewa giza'uka dawa'uka, abincinka a matsayin maganinka. To maganinmu yana nan a cikin abincin da muke ci yau da gobe. To wannan shine aikin da muke a cibiyar Ɗan Fodiyo. Kuma alhamdulillah, masha Allah, mu muna ba da magani ne akan dukkanin wata cuta da ke da alaƙa da gangar jikin bil'adama. Wala Allah cutar nan tana da alaƙa da shafan aljanu, wanda shi yafi yawa. Domin likitoci sun yi ittifaƙi, likitoci na zamani da likitoci na musulunci, a wata nuduwa alamiya da aka yi, taro na duniyar likitoci, suka yi ittifaƙi cewa kashi 97 na curuka da ke damun bani adama, kashi 97 suna da alaƙa da al'isabatu ruhiyya, wato shafan aljanu. Wannan shine ittifaƙin da jumlatan likitoci suka yi na zamanin da kuma na Islama. To wannan kuma ya zo daidai da hadisin ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam cewa ash-shaytanu hassasun lahasun, shaiɗan mai sansana ne sannan mai lasa ne. Yace idan kun dawo gidajenku, hamiru awanikum, ku kifar da kwanukanku, wazkuru smallahi ta'ala, ku ambaci sunan Allah. To irin wannan lasa da shaiɗan yake wa kwanukan mutane idan an bar su a buɗe, ko ƙwarya idan an bar ta a buɗe, ko abincin da aka rage aka bar shi a buɗe, wannan lasa da zai yi da sansana da zai yi, sai ya zuba guba. Guba da za a waye gari gida ba lafiya ga baki ɗaya, uwar gida ba lafiya, mai gidan ba lafiya, yaran gida babu lafiya. To dai jumlatan An yi ittifaqi cewa mafi yawan cuta kashi 97 cikin 100 daga shafan aljanu ne. To alhamdulillah, mu mun kware a wannan ɓangare. Idan aljani ya taba ka ta hanyar sihiri aka turo maka shi, ta hanyar sammu ko kulumboto aka turo maka shi, to mu mun kware a wannan ɓangare wajen warware wannan sihirin tukunna. Akwai mun Larabawa ke ce masa ibtalu sihir, a ɓata wannan sihirin, a lalata shi, a warware shi, wa bitali kuma baka magani ka samu lafiya. To mun kware a wannan ɓangaren. Sannan mun kware a sauran ɓangaren curuka waɗanda ba su da alaƙa da isabatun ruhiyya, shine shafan aljanu, wato ainihin al'amradul udwiyya, cuta irin ta gaba mai zaman kanta. Kuma kowace iri ce cutar nan, mun kware wajen ba da maganinta. Kuma maganin nan ta hanyar dai itatuwa da ganyaye da addu'o'i da karance-karance da kuma sarrafa abincin da muke ci da kullum.
Wane irin cututtuka ne na gaɓa? Kamar da ka yi bayani.
Abin da Larabawa cewa al'amradul udwiyya, cuta na gaba, shine cutar da ba ta da alaka da shafan aljanu. Wala Allah kuma cutar shawara ne, ko kuma cutar malaria ne, ko ciwon suga ne, ko hauhawan jini ne, ko kuma mutuwar ɓarin jiki ne, ko kuma sauran cuka masu wuyan al'amari wanda kan zo su damu bil'adama, su kewaye shi, su hana shi sakewa, su hana shi kuma jin daɗin jikinsa, amma ba su da alaƙa da shafan aljani ko sihiri ko sammu ko hasada. To wannan su ne cuta ta gangar jiki, su ne al'amradul udwiyya.
Lallai a cikin tambayoyin da aka yi mana an yi maganar na suga ɗin nan, cewa shi cutar sugan nan ana maganar kullum ba shi da magani. Me za ka ce dangane da wannan?
To mu tarbiyyar mu tarbiyya ce ta addinin Musulunci. A iya sanin mu babu wata cuta face akwai maganinta. Abin da ma'aikin Allah ya faɗa alaihi salatu wasalam, ta dawo ya ibadallah, ku nemi magani mana ya ku bayan Allah. Fa'alamu anna Allah ta'ala lam yanzil da'an illa anzalahu shifa. Allah ta'ala bai taɓa saukar da cuta ba face ya saukar da maganinta. Amma alimahu man alima wa jahilahu man jahila, wanda ya san maganin ya sani, wanda bai sani ba ko bai sani ba. To rashin saninka da abu ba zai saka ce babu shi ba. Misali yanzu dan babu 50,000 a cikin aljihunka, ko babu 50,000 a cikin akwatinka na banki, ko ƙarƙashin gadonka baka da 50,000, ka laluba ko ina baka da 50,000, baka mallake ta ba, kawai sai ka ce duk duniya ba wanda ya mallaki 50,000 na naira.
A guri Bai yiwuwa.
Ba zai yiwu ba. Kai ne kurin baka da 50,000. Ka tsaya iya nan.
Gaskiya ne.
To harkan magani, abin da ma'aikin Allah ya faɗa alaihi salatu wasalam, Allah ta'ala bai taɓa saukar da cuta face ya saukar da maganinta. To amma shi maganin alimahu man alima wa jahilahu man jahila, wanda ya san shi ya san shi, wanda bai san shi ba ko bai san shi ba. Maganan babu wannan ba gaskiya ba ne. Mu yanzu ka zama da mai ciwon siga, adda'u sukari, idan ka zo mun da shi zan iya tabbatar maka da cewa zan ba shi maganin da zai sha ya warke karkaf.
Alhamdulillah.
Kwata-kwata ya zamana babu wata nisba sukariya a cikin jikinsa.
Alhamdulillah.
Zan baka kuma itatuwa ne ga sunan kuma a cikin gonakanmu, za a bashi ya amfani da su, kuma shikenan sukari ya sauka ya daidaita, ya zama ya zo daidai, ba ruwansa da wani abun nan.
Alhamdulillah.
Kuma itatuwa ne ba wani abu ba, saboda haka ba gaskiya ba ne.
Sai Tambaya ta gaba ta ce kamar shi aljani ana jifan mutum da shi, ya ake a raba shi da shi?
Kowace cuta akwai maganinta. To aljanu, kamar yadda a gabata mu da farko cewa likitoci sun yi ittifaki cewa mafi yawan rashin lafiya da ke damun bani adama kashi 97 daga shafan aljanu ne, ko dai ta hanyar sihiri ko sammu ko kuma zaluncin su su a karan kansu aljanu. Ko shakka babu aljani yakan taɓa dan adam a karan kansa, ba wanda ya turo shi. Misali ko kamar yan uwa mata da suke yawan yin tabarruji, shiga wanda bai daidai da ta'alimin islamiyya ba, shiga wanda yake ya saba da shari'ar musulunci. Daman can Allah ta'ala ya gaya musu cewa su yi shiga na kirki, har ma ya ce zalika adna an yu'rafna fala yu'dhain. Shiga mai kyau shine zai ba su kariya, Fala yu'dhina, ba za su cutu ba su mata kenan. Kaga Allah ta'ala kenan ya shi kansa ya kawo cewar yin shiga mai kyau kariya ne daga afkawa cikin cutuwa.
Wannan matsala gaskiya.
Yawwa, to saboda haka mata sun fi afkawa cikin wannan tarko na shaidanu saboda yawan tabarrujanci da suke yi, gashin su a waje, gangar jikinsu, tsiraicin su a waje, ana ganin dukkan wani mafatin, duk inda kan tada hankali sai su bar shi a fili domin ya tashi hankalin su, a ganin su burgewa ne. To shikenan, kamar yadda kika yi wannan shiga don ki tashi hankalin dan uwanki bil'adama, shi ma aljan za ki tashi hankalinsa. Shi ma yana son ki.
Su aljanu.
To dan adam yana da kunya, ba zai rungume ki ba ko sai kun killace. To shi shaidan fa ba a ganin sa.
Ba a ganin
ba a saboda shi kawai sai rungume ki nan take, zai rungume ki, ya shiga jikinki, ya saka miki ciwon kai, ya saka miki ciwon mara, ya saka miki faduwan gaba, ya saka miki yawan bacin rai, ya saka miki wato ainihin rashin jin daɗin rayuwarki. Wabittali kuma ya hana ki yin aure. In kuma ta auren ce, ya hana ki zaman lafiya da mijin, ko kuma ya hana ki samun haihuwa a gidan mijin. In kuma budurwa ce, ya hana mayin auren baki ɗaya. To saboda mafi yawan mata sun fi auka cikin wannan. Maza su ma sukan afka cikin wannan zaluncin aljani mai zaman kansa. Kafin in zo kan sihiri kenan nake baka wannan bayanin. Su ma maza sukan ayyuka cikin wannan, domin akwai nau'i nau'i na aljani. Akwai aljinul ashiq, aljani na soyayya wanda kan auri mace shiga jikinta idan ta yi masa wancan burgewar. Kuma akwai jinniyatun ashika, aljana ta soyayya wacce takan auri namiji, shi ma tana shi yin aure. Kaga dattijo dan shekara 60, 65, 70 bai aure ba.
Yana mata.
Saurayi dan shekara 50 eh bai aure ba. Sai ma duk wace ne ma sai ba zai yi ba, duk wace ne ma abin ba zai yi ba, kamar yadda ita ma duk wanda ya neme ta ba zai yi ba.
Ba zai yiwu ba.
To wannan kenan. Sannan akwai sihiri. Sihiri shine malamai sun ce as-sihru launun min alwani istikhdami shaytani wa taskhirihi. Suka ce wala yatimmu zalika illa bil kufri al bayyini alladhi laysa lahu tauba. Sihiri wata hanya ce na istikhdamin shaitan, ka nemi iblis, shaidan, aljan ya yi maka hidima, wa taskhirihi kuma ka mallake shi don ya maka hidima. Sai suka ce wala yatimmu zalika illa bil kufri al bayyini, hakan ba za ta yiwu ba ka samu aljan ya bauta maka illa bil kufri al bayyini, sai ka aikata kafirci.
La hawla wala quwwata illa billah.
Kafircin kuma allazi laysa lahu tauba, wanda ba tuba a cikin sa.
La hawla.
Saboda me? Ai aljan ba zai amsa kiranka ba kai boka, ba zai amsa kiranka ba kai malam mai alan ƙarfe, ba zai amsa kiranka ba kai malam mai matsa matsai, ba zai amsa kiranka ba sai ka aikata wasu ayyuka al'azaim shirkiya ko kuma al'azaim kafiriya, ayyuka na kafirci, kamar a taka alqur'ani, a raba shi gida biyu a taka shi, ko a yi fitsari a kansa, ko kuma a ce ka dinga yin sallah ba alwala, ko kuma a ce ka zakewa matarka tana cikin jinin al'ada, duk saman Allah ne, ko a ce ka zakewa yarka, ko ka zakewa mahaifiyarka.
La hawla wala La ilaha La hawla wala
Sai an aiwatar da wannan sannan aljan zai amsa kiranku. Idan ya amsa kiranku ya zo, sai a ce so muke ka je gurin wane, dan kasuwa ne, ka je ka rusa kasuwancinsa. So muke ka je gurin wane, ka je ka rusa masa aikinsa na gwamnati. So muke ka je gurin wance, ka je ka shiga tsakaninta da mijinta, auren su ya mutu. So muke ka je gurin wance budurwa, ka hana ta yin aure. So muke ka je gurin wane, ka ɗauke masa hankali, ka haukatar da shi ya haukace. Kai aljan, so muke ka je gurin wane, ka raba shi lafiyar jikinsa, ka tsotse jininsa, ya zo ya ƙeƙashe, ya bushe, ya kwanta, ya ta jinya, kai ta yawon asibiti a rasa magani.
La hawla wala
To wannan shine sihiri. Ya za a warware shi? Sai an zo gurin masu karatu waɗanda suke da ilimi na ɗibbin nabawi, kamar mu kenan, da yake mun karanci wannan fanni na ɗibbin nabawi, yadda za a warware sihirin nan, a warware shi, a ɓata shi, a yi ibdalin sihir ta hanyar amfani da karatu da ayoyin Qur'ani da kuma asma'ullahi husna, wa bitali kuma amfani da magani, magunguna kala kala, a amfani da su a ɓata wannan sihirin. Ana ma iya kama wannan aljanin a jikin mara lafiya. Idan aka kama shi, a tambaye shi, "Wa ya turo ka?" "Ai wane ne ya turo ni." "Wani wane?" "Wane makocin wane, ko kuma wane makocin wance." Shi ina aka je turo ka? An je gurin malam mai allon ƙarfe, an je gurin Malam Musa, malam kaza, malam kaza, can aka je. Me aka yi? An yanka mun akuya na sha jini, an yanka mun rago na sha jini, an yanka mun kaza kaza. Haka aljan zai faɗa. To ina kake zaune a jikinsa? Ina zaune ne a kwakwalwarsa.
La hawla.
Ina zaune ne a mararsa. Me yasa kake zaune a kwakwalwarsa? Ai an ce na haukata shi ne.
Saboda haka yanzu na sarrafa, ni nake sarrafa kwakwalwarsa, nake sa shi yake yin surutu, nake sa shi, nake hana shi yin bacci da dare, nake sa shi yake yawace yawace. Ai duk ni ne, saboda an ce na haukata shi, shi yasa ni kuma nake yin haka. To kaga saboda haka sannan sai an warware wannan sihirin. Idan aka warware shi, idan akwai wata madda sihiriya da ya ci a cikin cikinsa, to akwai abin da za a ci a fitar da ita. In kuma akwai wani abin da aka binne na ita wannan madda sihiriya din a ƙarƙashin ƙasa, a je a tono ta. In an tono sai a ƙona, kawai sai mutum ne ya miƙe ya samu lafiya. To saboda haka dole sai an ɓata sihiri, sai an warware shi da ayoyin Ƙur'ani mai girma, sannan ake samun lafiya ga mutumin da sihiri ya same shi.
Sai tambaya ta gaba cewa to kamar su da suke nesa, ta ce kamar ita da take Cote d'Ivoire, idan tana da wannan matsala ya za a iya taimaka mata?
Jama'a masu kallon mu a wannan tasha tamu ta musamman ta Arab Hausa TV. Ga wata dama ta samu ga masu son tallata hajojinsu da ma bukukuwa, tarukan maulidi, bita da ma sauran taruka da shagulgula. Idan kuna buƙatar a haska muku ɗaya daga cikin waɗannan tarukan a kan tauraron mu na ɗan adam ko kuma shafinmu na YouTube, ko kuma idan kuna buƙatar a baku bidiyon kai tsaye, za ku iya tuntuɓar mu a kan lambar wayar mu ta +234 80306035522. Za ku iya bibiyar mu a www.arabhausatv.com. Arab Hausa TV, al'alam baina yadai.
To, mutanen Cote d'Ivoire sun san mu, sun san cibiyar Ɗan Fodiyo Islamic Center, domin suna gani na a gidajen talabijin daban-daban, suna kallo na, da kuma YouTube duk suna kallo na. Saboda kuma muna da mu'amala da su, sukan zo nan hannan garin Kano, sukan zo, wasu ma sun zo har kwantar da su muke yi daga Cote d'Ivoire. Wasu kuma mukan aika musu da magani. Amma kaman abin da ke da alaƙa da sihiri, idan an tabbatar sihiri ne, ko da ke ba za ka iya gane sihiri ba ne sai ka tattauna da mara lafiya. Mara lafiya ba zai gane cewa sihiri aka yi masa ko me aka masa ba, zai iya gane ba. Amma mu da yake aikin mu ne, mu ne muka san alamomin samuwar sihiri ko alamar samuwar aljan a jikin ɗan adam, domin akwai al'alamatul batina da al'alamatul zahira, alamomi na baɗini da kuma alamomi na zahiri da ake gane akwai aljan ko babu, akwai sihiri ko babu. To kaga mu kaɗai za mu iya gane wannan. Wannan sai mun tattauna da ita, walau ta hanyar waya. Sannan idan aka mata tambayoyi za a gane cewa sihiri ne a jikinki ko ba sihiri ba ne, aljan ne ko ba aljan ba ne. Sai an tattauna. Idan muka gano cewa to lalle wannan sihiri ne ko kuma a aljan ne mai zaman kansa, ba shi da alaƙa da sihiri, domin kowanne akwai alamominsa na baɗini, akwai alamomin na zahiri, za a gane. To shikenan muna iya aika mata da magani, muna iya bata azkar ta riƙa yin addu'o'i, muna iya gaya mata ki dinga karanta abu kaza da abu kaza a lokaci kaza, a lokaci kaza, a lokaci kaza, a lokaci kaza. Muna iya bata wata wasfa ɗibbiya haka cewa ki je ki nemo abu kaza, abu kaza, abu kaza, ki dinga amfani da shi. Muna kuma iya sarrafa magani a nan mu aika mata da shi a duk inda take, duk muna yi.
Alhamdulillah.
Insha Allah ta'ala.
Akwai ɗaya daga cikinsu shine na ƙarshe, Abbas ya ce magungunanka suna da kyau da inganci amma suna da tsada, ya za a samu sauƙi?
To shi ne yake ganin akwai tsada, ko kuma ƙila labari aka ba shi cewa akwai tsada, amma daman duk inda ka ji abu mai arha, to wannan Bahaushe ma yakan ce arha ba ta ado, arha ba ta ado, arha ba ta biya, arha ba ta abun nan. Mu asibiti ne, ba harkar magani kawai muke haka kara zube kaman ɗan kasuwa a kasuwa, ɗan ganye a kasuwa.
'Yan ganye ne
Mu nan asibiti ne, komai namu a karance yake, komai namu aikinmu a ilimance yake. Sai ma mun san me ke damunka, sai mun bincike ka mun gano haƙiƙanin abin da ke damunka, to sai mu baka maganin da ya dace da kai. Sannan ba ma yin amfani da abin da yake bashi da inganci. To duk ko abin da yake da inganci ba magani ba, ko da riga ce ko yadi a kasuwa, kai ma ka san akwai yadi na 10,000 10,000 ƙwaya ɗaya, akwai kuma yadi na naira 5 5.
Akwai atamfa ta 30,000, akwai atamfa ta 3,000.
Kowanne matsayinsa.
Dukkan su Atamfofi ne, amma dai kai daga jin na 30,000 ya fi.
Amfaninsa.
To mu ba tsada muke ba, a inganci muke da shi, muna da inganci ne. Sannan kuma tsarinmu ma yadda yake, idan kana buƙatar magani na 5,000 misali a gurinmu, cutanka tana buƙatar maganin 5,000 ne, ko maganin 10,000 take buƙata, ko maganin 20,000 take buƙata, kai kuma 1,000 ce da kai ko 2,000 ne da kai, amma cutar taka tana buƙatar a kashe mata dubu goma.
Na dubu goma.
Eh, to mu mukan taimaka maka ma.
To.
Mu karɓi 1,000nka, ba za mu ba dai za mu baka na goman ba, amma ba za mu baka na 1,000 ba, don mun san ba inda zai kai ka. Mu kuma so muke gobe ka ce, "Malam, na samu lafiya," ka bugo waya, "Malam, na samu sauƙi, malam, alhamdulillah."
Alhamdulillah.
Haka muke so ka faɗa. Saboda muna iya baka, mu karɓi 1,000 kan nan, mu baka maganin 3,000 ko 4,000, ko da ban baka in ba idan mun tabbatar cewa dai baka da shi ne.
Na goma ba.
Eh, saboda haka ba tsada ba ne, Allah gafarta malam, inganci ne. Yawa, mu harkan da muke harka ce ta inganci, harka ce ta cikakken ilimi, ba jahilci ba, kuma harka ce ta taimako al'umma, ba zalunci ba, kuma harka ce ta muga an warke, ba shi kana yi ka ba. Aikin mu kenan, haka tsarin mu yake.
To sai tambaya daga Ɗanladi daga Bauchi. Shi kuma tambayar da ya yi cewa ta ya kuke ku warware sihiri ko jifan aljanu idan aka yi mutum a binne? Wanda aka binne.
To, idan yana biye da mu tun farkon shirin nan, na faɗi ma yadda ake shi kansa warware sihiri. Da farko bincike ne ake yi ta hanyar mara lafiya. Ta hanyar wannan bincike na faɗa cewa akwai al'alamatu zahira, alamomi na zahiri, sannan akwai al'alamatul batina, alamomi na ɓoye, wanda ta hanyar tattaunawa da mara lafiya duk za a gano wannan cewa akwai sihiri a jikin wane ko babu, akwai ma aljan a jikin wane ko babu, akwai sihiri a jikin wance ko babu, akwai aljan a jikin wance ko babu. Sihirin ma kashi-kashi ne. Akwai sihiri ɗabi'i irin wanda ake yi a gurin bokaye, akwai sihiri wanda yake irin na juju, wanda arna suke yin sa, na juju. Kaga galibi idan aka ɗauke mutum, ko aka ce an sace mutum, ko an yi kidnapping ɗin mutum, to sai ga ko da an sake shi sai ga cewa ya kasa yin magana.
Akwai irin wannan.
Magana ta ɗauke masa, murya ta ɗauke masa, bai ma san inda yake ba. To irin wannan sihiri ne na juju aka masa. Warware wannan daban yake, maganin warware wannan shi ma daban yake. Sannan akwai sihiri ɗabi'i wannan wanda yake gama gari, wanda ake neman taimakon aljanu. Shi ma wancan akwai aljanu, sannan amma kuma akwai juju, tsafi kenan, tsafi mai zaman kansa.
To.
To shi kaga shi kuma wannan sai an aljanin kai tsaye za a yaƙe shi, shi aljanin shi za a yaƙa, sannan a warware sihirin ta hanyar karatun ayoyin Ƙur'ani, a warware sihirin ta hanyar bashi magani, ta hanyar yin karatu a ruwa na ayatu fakku sihiri ko kuma ayatu ibdal sihir, a karanta su a ruwa a bashi ya sha. Ana yin amfani, misali akwai wani malami Ibn Baz a Saudiya yake cewa daga cikin hanyoyin warware sihiri, mutum zai iya samun sab'a waraqatin min sidr, ganye guda bakwai na ganyen magarya, ya ce hodar kore, koren ganye na magarya, ya ce wayo daƙu baina hajaraini, a dandaka tsakanin dutse da dutse, sai a zuba wannan dandakakkiyar magarya guda bakwai koriya a cikin ruwa, a shigar da 'yan yatsu na hannun dama a cikin ruwan, sannan a karanta ayatu ibdalu sihir a cikin ruwan, numfashinka ya sauka a cikin ruwan.
Ganye.
In ka gama ayatu fako sihir, mara lafiya ya sha, ya shafa jikinsa. To wannan ma hanya ne na warware sihiri. Akwai dabinon ajuwa. Manzo alaihi salatu wasallam yake cewa man tasabbaha bis sab'i tamaratin min aju lam yusibhu fi zalika al-yawmi yawmi simmun wala sihrun. Duk wanda ya karya kumallo da ƙwayan dabinon ajuwa guda bakwai da sassafe, to a wannan wuni babu abin da zai same shi na simmun wala sihrun, ko sihiri ko sammu ko wata guba ba za su yi tasiri a jikinsa ba. Wannan hadisi ne ma'aikin Allah. Saboda haka wannan dabino na ajuwa ɗin nan ina daga cikin wato ainihin abubuwan da Ake sarrafa su wajen ganin cewa an magance cutar sihiri da sauran dai abubuwa masu gasu nan birjak da yawan gaske wanda sukan taimaka wajen warware sihiri. To wannan hanyar muke bi.
To sai tambaya wadda ni ne na kawo ta, ko da za a samu mai tambayar ta.
Ka zama wakili kenan.
Na zama wakili. Misali kamar wanda yake fama da, ko mace ko namiji, fama da matsalar nan ta iska. Akwai yadda ake yi bayan an bashi, an taimaka masa ya warke, kuma a raba shi da iska kwata-kwata, ko dai sauƙi zai samu zuwa wani lokaci, ko ana raba mutum gaba ɗaya da aljani ya zama kwata-kwata ya daina bin sa, in ma na ture ne, in ma na soyayya ce irin wannan da kai bayani, ya zama babu wata alaƙa saura ta rage tsakani?
Eh, to daman shi mutumin da yake mamsusi ko masuri, mutumin da aljan ya yake ya taba shi ko kuma sihiri ya kama shi, bayan an kawo silsila na ayatul ruqya, ayoyin ruqya, sai malamai suka ce wa hadhihi al-ayatu tu'athiru fil jinni wa shayatin dakhila jism al-insan dardan wa ibadan aw jazban wa ihdaran. Suka ce wannan ayoyi da ake karantawa na ruqya suna da tasiri a cikin akan aljani wanda ke cikin jikin bani adama, wanda ya zo an ɗari ke sihiri ko kuma wanda ya zo a karan kansa. Suka ce ɗardan wa ibadan, ko dai su sa shi ya gudu ya bar jikin nan, au jazban wa ihdaran, ko kuma su fusgo shi aljanna duk inda yake, su fusgo shi wa ihdaran, sai halarto ya zo ya magana a bakin mara lafiya. Wa ya turo ka? Musa ya turo. Wa ya turo ki? Jami turo ne. Me ka zo yi? Na zo ne kaza, na zo ne kaza. Wannan shine jazban wa ihdaran. To sai aka ce wa ala raqi, wajibi ne ga dukkanin mai ruqya an yarqi bi niyyati dardi wal ibadi la bi niyyati jazbi wal ihdari, amalan bi qawlihi alayhi salatu wasalam: la tatamannu liqa al adu fatamannu al afiya. Wajibi ne ga duk mai yin ruqya an yarqi bi niyyati dardi wal ibadi, yayi ruqya da niyyan koran aljani, ya kore shi, la bi niyyati jazbi wal ihdari. Kar ka yi ruqya da niyyan aljanin ya zo ku yi interview. Suka ce me yasa? Dan kai aiki da maganan ma'aikin Allah cewa la tatamannu liqa al adu, kada ku yi fatan gamo da abokan gaba, fatamannu wal afiya, ku dai ku yi fatan samun lafiya. To manufa na yin ruqya shine dardan wa ibadan, a kori aljani ya rabu da mara lafiyan nan, shine manufa na yin ruqya. Saboda haka in ya fita a kore shi, zai iya dawowa, ko saka babu zai iya dawowa. Menene hanyoyin toshe wannan ƙofar dawowar? Malamai sun kasa abun gida biyu: ta ɓangaren shi almu'alish da kuma ta ɓangaren shi almarid, mara lafiya, da kuma shi mai ba da maganin. Kyakkyawan niyya
Tawa.
Ta shi mai maganin, shi mai ruƙuya, kyakkyawan niyyarsa da kuma alaƙarsa da mahalicci Allah subhanahu wataala. Haka shi mara lafiya, kyakkyawan niyyarsa da kuma dogaransa da Allah ta'ala. Ai Allah ta'ala shine mai ba da lafiya. To dogaranka da Allah, idan mara lafiyan nan mutaraddidi ne bainal khawf wa raja, ba mai cikakken imani ba ne, kawai ya zo ne ma kawai baina baina haka, yana ganin cewa ko za a warke ko ba za a warke ba.
Ba tabbas.
Ba tabbata, shikenan sai Allah ta'ala sai baka niyyarka. Wannan shi yasa ya zama wajibi daga cikin sifatul mu'alish al khulqiyya akwai at-tawakkulu ala Allah azza wa jalla, da kuma al-yaqin, da kuma adamul ya'as, rashin yanke ƙauna, walau dalat fatatul ilashi, ko da an daɗe ana yi, kar ka yanke ƙauna, saboda rahama Allah ta'ala ba a yanke ba. La taqnatu min rahmatillah.
Har abada.
Ba a yanke ƙauna. Saboda haka to wannan kyakkyawan niyya da kuma alaƙar ka da mahaliccinka, kai mara lafiya da shi mai ba da maganin nan ne kansa, domin Iblis ai ba a ganin sa.
Ba gani.
Ko kamar da wani malami yake cewa anta tuharibu bima la tara, kana yin yaƙi da abin da ba ka gani, kai kana yin yaƙi da abin da ba ka gani, shi kuma fa yana ganin ka. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, yana kallon ku shi Iblis ta yanda ku ba ku ganin sa, kuma gashi kuna yin yaƙi. Sai ta tafi alaika bisti idadil idda, lalle kayi tanajin guzuri. Me tanajin? Shine wannan imanin, yaqini, ilimi, dogaro da Allah, ikhlasi, ka gane ko? Ilimin lugar Larabci, ilimi na lugar Arabiyya, ilimin Qur'ani, ilimin nasikh wal mansukh, ilimin hadis, duka wannan wajibi ne ga al-mu'alish ya tabbatar sun zama mutawaffira a gare shi. Dukkanin wannan ne zai sa aljan ya razana in ya ganka. Wannan zai ne zai sa in kai aikin tun da daman akwai yaƙini tsakaninka da Allah, sai Allah ta'ala ya taimake ka.
Sai ga aljan bai dawo ba. In ma ya dawo, baya son a dawo gurinka, domin ya san idan an zo zai ƙone, zai sha wahala, zai sha azaba, zai je kar a kai ni gurin wane, kar a kai ni gurin wane, sai dai a kai ni gurin wane. In ka ji aljan yana wannan zaɓin, to ya san akwai masifa a nan. Can kuma gidansu ne za a je wata masa. Saboda haka mara lafiya, hanyar da yake bi ya samu cikakken lafiya, yan uwa, shine kyakkyawan yaƙini, a tawakkulu ala Allah azza wa jalla, dogaro da Allah da kuma kyakkyawan niyya. Shi ma mara lafiyan da ke ba da maganin, wannan ake so a gurinsa. Ta nan ake samun taimakon Allah, ta nan ake samun kuma mafita mai kyau. Allah ya samu dace.
Jama'a masu kallon mu, kun ji yadda tattauna mu ta kasance da shugaban cibiyar Ɗan Fodiyo, Alhaji Abdullahi Idris Muhammad, kuma kun ji irin bayanan da ya yi. So idan akwai wani ƙarin bayani nan gaba, za mu ci gaba da neman sa yana ƙarin bayani, domin abin da yawa. Kuma kun ji bayanin da ya yi, nan asibiti ne. Asibiti ko ina aka ce guri asibiti ne, to komi akwai. To wannan ɓangare guda ne muka tattauna a kai, ba mu san abin da zai biyo baya nan gaba ba. To ku ci gaba da kallon mu. Wannan tasha ta al'ummar musulmi ce, ta al'ummar duniya, duk inda ake kallon mu. To kun ji inda muka tattauna da shi shugaban cibiyar nan, da fatan za a kasance lafiya.